Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Yau za mu ɗauko wani maudu'i ne ko za mu ɗauko wani bayani wa'inda mata yake ɗan ɗaure musu kai. Mu kuma a wannan gaɓar, duk da dai ba wai mun san wasu abubuwa a kai ba ne, amma muna da haske a kansu. Bayanin da za mu yi shine za mu faɗakar ko mu haskar da mata akan bayani akan nau'i na ruwan zafi da aka ce mata suna amfani da shi. Tambayoyi da yawa suna zuwa ga waɗanda suke da sani akan irin wannan abubuwa namu na mu mata. A har yanzu mata ba su riƙe menene shi kansa meye ruwan zafin nan da ake magana a kai ba. To a yau za mu ɗan taɓa ƙalilan daga ciki, saboda abin da ya shige duhu ya fito a gan shi a bayyane a sarari, ko kuma a haska mutum ya zauna tunanin shi da wasu basirarsa da hikimansa su ba shi sauran bayanan da aka tsokalo masa a kai. Ruwan ɗumi kusan ya kasu zuwa kashi uku ko kashi biyu. Akwai ruwan ɗumi mai gasawa, akwai ruwan ɗumi mai ɗumi wanda za ka iya wanka da shi, akwai ruwan ɗumi wanda za ka iya sa hannunka a ciki da shi. Wannan kenan. Sannan na san mafi yawan mu mata ana tambaya menene fa'ida ko meye alfanun amfani da shi kansa ruwan zafin nan. To in na ɗauki misali a kai wanda zai fahimtar da mu kuma ya ba mu gamsasshiyar bayani a taƙaice shine: me dalili in kika samu juna biyu kika aihu, ko kuma kika samu juna biyu lokacin naƙuda ake cewa ki nemi ruwan zafi ki yi amfani da shi? In har ruwan zafi bai da amfani, za a ce ki ɗauki ruwan sanyi mai ƙanƙara mai kama haƙwara da muƙamuƙi ki yi amfani da shi saboda sauƙaƙa naƙuda. Sannan kuma wani dubi da za a yi, in har za a yi amfani da ruwan zafi lokacin da mace mai jego ta aihu, me yasa ba za a ce ki je ki ɗauko ruwa a fridge ko a randa irin namu ta iyaye da kakanni, randar ƙasa sabuwa dal wanda aka toni rami aka zuba, da asuba ki fara ɗibansa ki fara tsarki da shi? Sannan kuma a ƙarin wani haske, wani jin daɗi kike samu a lokacin da kika yi amfani da ruwan sanyi lokacin tsaftace al'aurarki, ko kuma lokacin hambuɗawa a rumbunki na matatar samun lafiyanki, wato ƙundu ciki kenan? In har kuma kika samu kika sha ruwan zafi bayan kin same shi da safe, bayan kin tashi da asuba, ko shine karin kumallonki na farko, wani fa'ida kike samu a wannan ruwan zafin ga lafiyarki, ga dukkan jiki? Ba fa kin zo wancan waje da nake bayanin sa wanda muke takama da shi a shine cewa shine matantakar mace ɗin ba, shine darajarta. In har ban manta ba ko kuma ban shiga duhu ko zurfafa abu ba, a lokacin da mace ta aihun nan za ta yi tsarki da ruwan zafi, mukan samu waraka da wuri ko mukan samu haɗewa da wuri. Da wurin nan da nake faɗi, ba wannan ruwa nau'in na farko da na ce mai gargasa wannan wanda in kika ɗauka za ki yi tsalle a bayan gida, ki yi shewa, ki yi disco irin rawan Michael Jackson ba. A'a. Ba kuma wanda za ki zuba ki yi rawan araye ba ne, nanaye ba. Shi wannan na ƙarshen wanda hannunki zai iya taɓawa ya kai inda kike ji. Daga zaran kin saka wannan ruwan zafin, fa'ida na farko da za ki samu, ki ji kin gamsu da shi, har kina tsarkin nan za ki ji wani ni'ima da daɗi ya saukar miki, saɓanin amfani da za ki yi da ruwan sanyi. Wannan kenan. Da akwai ƙananun cututtuka da ba ma ganin su, ba ma iya kuma tantance su.
In har kika yi amfani da wannan ruwan zafin, yakan kawar da su, ya yi faɗa-faɗa, iyakacin faɗa wanda za a fafata, ya kawar miki da su daga wannan wajen. Ashe in har ke mai lura ne, kin san cewa ruwan zafi abun a riƙe shi ne, a yi amfani da shi ne, kuma kullum ki adana shi ne. In baki da ma'adani, ke mai neman mai gida ne, ya kafa miki wani ɗan temporary murhu wanda a kullum tukunyanki tana girke a wajen, kina tashi za ki yi amfani da shi. Ba fa mu karan kanmu mata ba, maza in har za ku ɗauki fa'idar ku na amfani da ruwan zafin a wajen kawar da wasu abubuwa na al'aura, kai karan kanka ka yi avoiding with infection ko sanyin mara da ake faɗi da shauransu. Kuma za ka ƙara samun fa'ida da martaba a wajen uwar gida, saboda ba za ka samu wani naƙasu a wajen tarayyar ku ba. Wannan kenan. A maudu'i na gaba wanda za mu yi bayani a kansa a kan batun ruwan zafin, su ne da muke faɗi a ɓangaren tsarki da mata ke samun mabanta bayanai. Na yi amfani mabambanta, na rabe shi akan bayanin alfanun ruwan sanyi da alfanun ruwan zafi. Kusan mafi alfanun ruwan ɗumi a jikin ɗan adam, yakan kashe dukkan wasu ƙananun ƙwayoyin cuta, yakan kuma ƙara kuzari da lafiya ga dukkan gaɓoɓin jikin ɗan adam. Mafi yawan cuta da suka fi ƙarko wanda suke haifafa infection ko sanyin mara ko wani sanyi da ya gantaka da rage jin daɗi mu'amala na auratayya, mu riƙe ruwan zafi mu ga menene za mu samu a cikin kashi 100, shin za mu samu 75% ko za mu samu 100% ko za mu samu 50%? Gare ku masu sauraro da masu bibiyan wannan serial. Sannan kuma in kuka yi dubi, gaban mace kamar wani roba ne wanda yakan buɗu, yakan tsuku. Amfani da ruwan sanyi yakan kawo sakewarsa da lalacewarsa. Amfani da ruwan ɗumi yakan kawo mai da shi like gum, ko kuma mu ce robali da zaka na ja yana jawuwa yana koma yana jawa, ko kuma irin gado da iyaye da kakanni da suka yi amfani da shi mai spring. In kika hau ko katifa mai spring, zaki ji kin yi sama kuma kin koma ƙasa. To haka yake tafiyar da gaban mace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.